وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Ina godiya ga Allah, mahalicin halitta, makaɗaici wanda bai da na biyu, bai da mumasala, ba ka cewa Allah a sama, Allah a ƙasa, ba ka cewa Allah yana da ɗa, ba ka cewa Allah yana da mata, shi shi kaɗai ne, bai da takwara, bai da tamka. Kana iya cewa gwamnan Kabi, ka ce gwamnan Zamfara, kaga tamka ne. Amma ba ka cewa Allah sannan a samu wani Allahn banda Allah, babu shi. Allah ɗaya ne. Allah bai da abokin tarayya a sama ko a ƙasa. Allah bai bacci, bai gyangyaɗi, ko in ce bai angaje. Allah bai mantuwa. Allah ba shi da ɗa, Allah ba shi da ‘ya, Allah bai da farko, Allah bai da ƙarshe. Allah shi yake shigar da dare cikin rana kuma ya shigar da rana cikin dare. Allah shi ne abun bauta ga kowa da komi. Muna godiya ga Allah da ya ƙaddare mu muka zo wannan gari na Ruɓa ƙarƙashin jagorancin malaminmu, jagoranmu, shugabanmu, khalifan malam, Sheikhul Islam a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ayyadahu Allahu wa nasarahu Allahu wa hafizahu Allahu wa a'anahu Allah. Allah ka taimaki malam, ka ƙara mai imani da kariya da tsaro daga gare ka ya Rahman. Ka taimaki mataimakinsa Sheikhul Islam a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, malami na Allah, malami mai tsoron Allah, mai kira zuwa ga Allah, mai son haɗa kan al'ummar Allah don mu taru mu bauta wa Allah, don mu shiga aljannar Allah. Allah ka ba shi lada, ka ƙara masa albarka. Majalisar su ta ƙoli ta malamai ta ƙasa, Allah kai nake roƙo ka ƙara mata albarka. Mu kuma 'yan ƙanana ƙanana ƙananan almajiran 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 almajiransu, ka ƙara mana fahimtar karantarwarsu ya Allah. In umarni ya zo, Allah kai muke roƙo ka ba mu iko mu saboda kai. Ka raba mu da yin riya da sum'a da kibir da ujubu da hasadu da hikidu da fakharu da nifaƙu da kadhibu da sayyi'atul akhlaqi. Allah ka raba mu da su. Allah kai mana baiwa da ikhlasi. Allah kai muke roƙo ka taimaki dattijo shugaban admin na ƙasa Sheikh Nasir Abdul Muhuyi, wanda Allah tabaraka ta'ala ya yi masa baiwa mai yawa. Kullum in ka gan shi kamar bai kai 70 ba, to bana 85. To Allah kai muke roƙo ka ƙara ma shekarunsa albarka kuma ka ƙaro su. Ka taimaki mataimakinsa na ɗaya Alhaji Hashim Mai Atamfa Kaduna, da mataimaki na biyu Dr. Sani Sagir Sokoto, da majalisarsu ta ƙoli, Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka taimaki mutanen admin na jihohi da na lokal gama da na rasa, ka taimaki da ta janar ɗinmu na 'yan agaji na ƙasa baki ɗaya Alhaji Isa Wazir Muhammad Gombe, Allah ka ƙara mai albarka. Da mataimakinsa Alhaji Ibrahim Shu'aibu Ishaqa, wanda muke wa laƙabi da Baba Didi, Allah ka taimake shi. Allah ka taimaki mataimakinsu na biyu Alhaji Dauda Kaloma da majalisarsu ta 'yan agaji ta ƙoli ta ƙasa, da daratocin 'yan agajin jihohi da na lokal gama da na rasa, da dukkan 'yan agajinmu waɗanda muke kira masu jan wuya, da daratocin 'yan agajin jihohi dukansu, Allah ka taimake su, ka agaje su, ka albarkace su, ka ƙara musu taimako. Limamai da na'ibai da ladanai da alarammomi da kwamitocin masallatai, Allah ka taimaka masu. Duk mai taimakon musulunci a irin abin da Allah ya ba shi iko, Allah ka karɓa masa, Allah ka taimake mu. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu maratan thaniya. ‘Yan uwa musulmi, addinin musulunci na Allah ne.
Dokokin da ke cikin musulunci ba wargi ciki, ba ƙarya ciki, ba san rai ciki, ba san zuciya ciki. Doka ce ta Allah. Abin da aka ce ba kyau, aka ce maka Allah ne ya ce ba kyau, to ba kyan, ba mai gyara wannan abu. Tunda Allah ya ce bai da kyau, abin kuma da aka ce da kai yana da kyau, to ba wanda zai ce da kai bai da kyau, ba wanda isa ya ɓata kyakkyawan abin da Allah ya kyautata. Allah shi kaɗai ke da wannan iko. Ala ya alamu.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Ala ya alamu man khalaq, wannan wanda ya halitta a ce baya sanin halitta tai? Tambaya. Zai yi haka? Yanzu kai Allah bai san ka ba? Shi ya yi ka dogo ga kanan, shi ya yi ka gajere ga kanan. Allah ya yi ka, ya san ka, ya san zuciyarka, ya san abin da kake so, ya san abin da ba ka so, ya san abin da zai amfane ka, ya san abin da zai cutar da kai. Don haka ya saukar da Alkur'ani, abin da zai cutar da kai ya ce kada ka yi, abin da zai amfani da kai ya ce ka yi. Ba dokar Allah wacce Allah ya ce a yi don Allah ya amfana, subhanallah, sai don mu mu amfana. Ba dokar Allah wacce Allah ya ce kada a yi don kar Allah ya cutu, a'a, sai don mu kada mu cutu. Yanzu ku duba Alkur'ani da kyau. Malamai iyayena, malamai na sun zo sun yi karatu. In kuka dubi dokokin da suka ambata dangane da zaman aure tsakanin miji da mata, akwai abubuwa waɗanda za su baka tausayi a ƙasar nan tamu. Sai ka ji ana magana ko a rediyo, ko ka gani a talbijin, ko ka gani a jarida, wai a ai ba a auren tilas, kar a aurar da yarinyar da bata kai shekaru 18 ba. Wannan ba ƙa'ida ce a musulunci ba. Ga ƙa'ida, abin da ya dame su rashin karatu ne da rashin, ko dai an yi karatun Allah bai sa an fahimci karatun ba, ko kuma duka biyu, ba karatun ba fahimta, sun zamo kamar dabbobi, kamar jakuna, kamar karnuka. Domin ga ƙa'idar shari'ar musulunci, uba mahaifi, mahaifi ba wan uba ko ƙanin uba ko kawu ba, a'a, wanda shi ya haifi ita wannan yarinya yana da damar ya aurar da ita ba tare da ya shawarce da ya gaya mata wanda yake so, wanda take so, abin wanda zai bata ba. Mahaifi yana da wannan dama, kuma yana da dama ya aurar da ita tana ƙarama, yana da dama ya aurar da ita bayan ta girma. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa uku a wani hadisi ba wasa cikinsu, wasansu gaskiya ne. A wani hadisi ya ambaci abubuwa huɗu, abubuwa da babu wasa a ciki, in gayi da wasa da gaske ne. Daga ciki akwai saki. Wanda yake da matan aure ko matan aure, sai ya sayo musu atamfofi masu tsada, tsadadda ce atamfar, ta yi kwalliya matar, sai ya zo ya dafa ta ce, kai, amma kin yi kyau. Ta ce, haba mai gida. Ya ce, wallahi kin yi kyau. Sai ce, amma ya sake ta. Ta ce, daga kwalliya kawai? Ya ce, ke wasa yake. To saki ya tabbata. Domin shi hadruhu jibar, wasansa warginsa gaskiya ce saki, ba a wasa da saki. Ina matasa, Allah shi muku albarka. Kar ku yi wauta, domin kuna shekarun da ya kamata a taka muku birki, kar a bar ku ku yi wauta. Kar ka saki matarka ka ce da wasa kake yi. In gayi saki, saki ya tabbata, ko da wasa, ko da fishi, ko da dariya, ko da menene. Kun ji ɗaya? Hakan nan wanda ya saki matar shi, sai ya je da ita, ke ya maida ta, ta ce alhamdulillah, sai ce wargi yake, ta maidu, sai dai sake saki. Ba a maido da mata bayan an sake ta da wargi, aure ya dawo, sai dai a sake sabon saki. Mun samu nawa? Hakan nan wanda Yake da ɗiya, ko da jaririya ce yau an ka haihu mai ita, sai ya ji sallamar wani, an wanke jaririyan nan ya riƙe ta yana godiya ga Allah, sai aka ji assalamu alaikum, ga Zaidu nan ya taho. To ya san Zaidun nan, da haka sai ya tashi fitowa, sai fito da wannan yarinya rungume. Da ya taho da ita rungume, sai shi wani ce, "Ah, ya ga wani jaririya ce ɗazu ɗazun nan an ka haife ta." Sai yana duba ta ya ce, kai, alhamdulillah. Sai ce, na ga kana kallon da kana murmushi, ko santa kake? Sai ce, ina santa. Sai ce, na auren maka. Sai ce, na karɓa. To aure yayi, ta zan matar shi. Da zai mutu ya riga ta mutuwa, kan ta girma kan a kai ta ɗaki, to za ta ci gadansa, tana cikin matansa. Eh, gobe ne ce kai dan kaji kawai na je na baka ana aure da yarinya kamar wannan. A'a, ba a aurar da yarinya da nufin wasa. Inda wasa ne da gaske ne, inda gaske ne da gaske ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji abubuwa nawa? Sai na huɗu, ‘yantarwa. Kamar yanzu ina da badakare zan ‘yantar da shi, ko ba gobiri, ko ba nufe, ko ba haɗeje. Kaga waɗannan da shauransu, in na ce na ‘yantar da shi, na ce da wasa ne, a ya ‘yantu. Ba a ‘yantar da bawa da wargi. Inda wargi ne da gaske ne, inda gaske ne da gaske ne. Mun ji waɗannan abubuwa. To wanda bai aurar da yarinya sai da izininta shine waɗanda zan ambata yanzu Allah yarda. Ko dai baffanta, ƙanin ubanta, ko wan ubanta, ko wani wanda take hannunsa, ko kawunta, ko alƙali, ko sarki. To waɗannan su ne ba za su aurar da yarinya ba sai sun biɗi izininta. Wance eh, ita kuma sai ta girma, sai ta zan baliga. Su ba su da ikon aurar da ita tana ƙarama, ba su da ikon aurar da ita ga wanda suka ga dama, sai ga wanda take so bayan ta zan baliga. To sai su tambaye ta, muna son mu aurar da ke ga wane, ɗan wane, ƙabila kaza, mai sana'a kaza, mai ilimi kaza, mai hali kaza, me kika ce? To shine Annabi ya ce ana biɗar izinin budurwa, iznuha sumatuha. A nan ne ake amfani da wannan hadisi. To sai ta yi shiru, bata ce ƙala ba. Amma mahaifi bai da wata buƙatar sai ya tambaye shi. Mahaifi bai da buƙatar sai ya tambaye shi. Amma waɗanda na ambata ɗin nan, to su ne sai sun tambaya. Sai suka tambaye ta, kina san shi? Sai ta yi shiru. To shirinta yarda ce. Amma Shehu Khalilu sai ya ce za a yi amfani da ƙarina. In ta yi kuka ko ta yi dariya ko ta tashi ta bar gurin, to dariyar ya ce sai a dubi ƙarina. Lokacin da aka ce misali Aisha za a aurar da ke ga Zaidu, kada ce ha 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 ha, wannan ba dariya ba ce ta yarda. A akwai ƙarina jikin dariyar za ka gano cewa akwai hadari. Ma'anar dariyarta, ku aurar ku ga abin da zai dame ku, ba ta sansa. Hakan nan in ta yi kuka, Shehu Khalil ya ce kukan ma za a dubi ƙarina. Lokacin da aka ce wance za a aurar da ke gawa ne, sai ta fashe da kuka. To kukanta yana da abin da za a duba kamar haka. Na ɗaya, sai a dubi fuskarta da idanuwanta. Don malamai suka ce ƙurratu ainin da Alƙur'ani ya ambata ɗin nan wani abu ne a cikin zuciya, a cikin cikin ɗan adam mai kama da garwashin wuta. In kai fishi, to wannan abin ne ke taɓa zuciyarka, sai zuciya ta kumbura, sai idanuwa su yi jajaye, sai jijiyar wuya ta ɗaga. To alamun kayi fishi kenan. To in aka dube ta aka ga ba wannan, idanuwa ba su yi ja ba, jijiyar wuya ta bata taso ba, to shi kenan wannan ta tuna mahaifinta ya ce ayya, da baba na da rai ba zai ɓata lokaci wajen tambaya ta ba. Allah sarki maraici. Wannan ta tuna sai ku bata shi, tana son mijin. In kuma lokacin da ta yi kukan nan sai aka ga idanuwanta sun yi ja, amma jijiyar wuyarta bata taso ba, To sai a sa mata su taɓa hawayen. Hawayen nan in aka ji shi da ɗimi, to zuciyarta ta ɓaci, ba ta son wannan, kar ku bashi, kar ku yi auren. Amma in aka ji hawayen da sanyi, to tana son sa, ku ɗaura auren, za a zauna lafiya in Allah ya so. In kuma ana tambayar ta za a aurar da ita ga Zaidun da na yi misali da shi, kan a rufe baki sai ta tashi, ba ta zauna a gurin ba, to ta riga ta ba ku amsa, ba ta son sa. To in hawayen can ya rikitar, in ji malam, ba sanyi ba ba zafi ba, to ku ɗage ɗaurin auren ko ku ƙara wata ɗaya ko wata 2 ko watanni 3, mata su dinga tambayarta. To a nan ƙa'ida kenan ta shari'a ta yadda ake ba da aure. To in aka ce an ɗaura aure, matarka ce a yau, kai mijinta ne a yau. To Alƙur'ani ya gaya mana yadda za mu dinga gyara matanmu da 'ya'yanmu mata, kamar yadda aka umarci Sayyidul Anam sallallahu alaihi wasallam, don mu zauna lafiya a duniya, mu rayu ba damuwa. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nabi qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Allahu akbar. ‘Yan uwa musulmi, kafin fasara wannan aya ga abin da nake so ku fahimta insha Allah. In kuka zo za ku shiga masai, ai annabi ya karantar da mu alaihi salatu wassalam, mu gabatar da kafar hagu, mu ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith. Nan masai nan ne gurin taruwan shaidanu, mazansu da matansu. In ba kwa wannan addu'a, kuna shiga masai ba addu'a, in ba ku yi sa'a ba za ku cutu da rashin lafiyar da ba maganin da za ku samu a nan duniya. Shaidanu za su cutar da ku. To lokacin da kuka yi wannan addu'a, Allah ya alƙawalin jefa wa shaidanin nan mazansu da matansu tsoro, sai su gudu su bar ku. To in ga zo kuma kana son ya zama, domin abin da in kai wannan addu'a in suka gudu, to sai su dinga leƙo ka. To in ka tuɓe tufafinka, in na ce ka, ina iya cewa ki, tufafinki, tufafinka, to ba sai na ce ki ɗin ba, Hausa nake. Don haka in na faɗi namijin, shi kenan shi ke jagorantar jama'a a gidansa, to har ke ma iyalansa. Wanda yake so shaiɗani ko shaiɗaniya kar su gan shi sadda ya tuɓe yake wanka ko yake biyan buƙatarsa a bayan ɗaki, to sadda ka tuɓe in za ka sagale wandonka ko mayafinka ko zaninki, ka ce bismillah. In kai haka sai Allah ya sanya musu wani abu, kariyar da yanzu ya sanya ba mu ganin su, to su ma sai a sanya musu kariya, ba za su ganka ba, balle su cutar da kai. To mu dawo wannan aya, bar mu ji insha Allah. Allah ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai ɗimbin daraja, ɗan Abdullah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa sallim. Allah ya ce qul li azwajika. Kai daga ji ka san mai ba da umarnin nan shine sama da wanda yake bai umarnin. Gaya wa matanka, kaga an sa annabi aiki, ya gaya wa matansa na aure radiyallahu anhunna, wa banatika, ka gaya wa 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minin, ka gaya wa matan muminai, ya ke mumina, ya ku mata muminai, ya ku maza muminai. Annabi abun koyi ne gare mu, tila mai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ba khususiyar shi ba. Ai kaga ba za mu yi koyi da annabi mai mata tara ba, wannan nasa ne shi kadai. Ko ba za mu yi koyi da annabi mu yi alwala mu zo mu yi kis da matanmu mu je mu yi sallah ba. Annabi ko yana yi, mu da shi daban.
Mu ba za mu yi alwala mu kwanta mu yi bacci mu falka mu yi sallah ba. Annabi yana alwala ya kwanta ya bacci ya tashi ya yi sallah. An tambaye shi aka ce wanda ya alwala ya kwanta ya bacci alwala shi ta alwala, ya ce amma ga shi kai kana, ya ce ni ai in ina bacci ido na na bacci, zuciyata ba ta yi. Saboda haka Annabi alaihi salatu wasalam da falkawarsa da falkensa da baccinsa duk ɗaya ne. Allah ya tsare shi, ba abin da yake walwale mai alwala dan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yace to ka gaya wa matan musulmi, matan muminai, yudnina alaihinna min jalabibihin, su sunkuyo su saukar da jalbab, ta sanya maya, wato bayan ta sanya dir'ul khasib, riga kakkaura mai yalwa wacce ba ta ɗame jikinta, ba a iya ganin ta, ko sissira ce ko kakkaura ce ba a iya gani. Haka ake ɗinka riga in za a yi sallah. Ya ku mata, hannuwan rigunanku su zo har zuwa ku'unku, wuyan hannu, kuma hannun rigar nan ya zama mayalwaci, sannan rigar mayalwaciya mai faɗi ko mai tsayi tana jan ƙasa. Sannan ku ɗaura ɗan kwali, kar ku bar gashin kanku ko da sili ne a waje, kar ku bar kunnuwanku a waje, kar ku bar wuyanku a waje, kar ku bar nonanku a waje. Sannan ku ɗauko wannan mayafi bayan kun sanya wannan riga, shi ko mayafin shi ma ya zama mai yalwa, mai faɗi, ba shafin ba, mai duhu, mai kauri, mai yalwa. In kuka sanya shi a ka, ya rufe wannan adiko, ya rufe wuyanku, ya rufe jikinku, shi ma mayafin ya je ya sauka ƙasa ya rufe rigar. To haka za ku yi sallah. In lalura fitowa unguwa ta zo, to haka za ku fito. To Allah sai ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce zalika adana an yi urafana wala yu'zain. Wannan shi ya fi kusa a san ku in kuka fito, fala yu'zain, ba za a cutar da ku ba. To fala yu'zain in bracket, malamai sun yi bayani akan fala yu'zain, sun yi maganganu ɗaya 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 har 49 akan amfanin hijab. Kaɗan daga ciki suka ce duk matar da ta sanya hijab wanda ya ansa sunansa irin wannan da muka ambata, to in ta fito ba wani fasiki da zai ganta ya iya ci mata mutunci. Abinda ake cewa yau ana fyaɗe ana menene, mata su suka lalace, suka bar karantarwa Alkur'ani, suka bar shari'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har 'yan iska fasikai mutanen banza suke musu abin da suke masu. Amma in kuka yi wannan irin fita, Allah ya ce fala yu'zain, ba za a cutar da ku ba. Shaidanun mutane ba za su iya cutar da ku ba, shaidanun aljannu ba za su iya cutar da ku ba. Duk wani ɗan iska Allah zai kare ku daga sharrinsa. Saboda haka hijab ɗin nan shine ma'anar hijab ɗin, kariya. Amma in ba ku yi shi haka ba, sai shaidani ya cutar da ku, na mutum ko shaidanin aljannu. Allah ka tsare mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka so shirya gare mu. Da Allah, kamar yadda malamin da ya aje ya ce kar ku yi saki, to kar ku yi saki. Allah baya son sakin aure. Kun ji ko? Ina matasa? Allah ya muku albarka.
Allahu akbar,